Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode mai, muna neman taimakonsa, muna neman agaji da tanyo da kuma ɗaukinsa kan dukkanin al'amurra da suka faru, da suke faruwa, da ma za su faru ba san su ba. Allah shi ne abin dogara, shi ake kai kuka zuwa gare shi, shi ake ƙwanƙwasa ƙofarsa kuma ya buɗe, har ma ya umarni da a roƙe shi. Wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙin zan amsa muku. To muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna kuma neman tsarinsa Ubangiji daga sharrin kawunanmu, haka kuma daga miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar tabbas ba mai iya batar da shi. Allah ka ƙara mana shirya. Wanda kuma ya batar ya tambaɗar to ba mai iya ainihin shiryar da shi. Allah ka tsare mu, ka kare mu, kai mana katanga daga shirya daga ainihin wato bata da lalacewa. Ina tabbatarwa wato yankakkiya ta dukkanin mai imani, babu macancancin bauta da Allah in ba shi ba, shi kaɗai ne kuma cikin wannan cancantar tasa azza wa jal, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin gamayya, ba shi da abokin ainihin ja'in ja ko gwagwarmaya, shi kaɗai yake. Kuma ina tabbatarwa Annabi Muhammad farin jakada sallallahu alaihi wasallam yaddajin bawansa ne, manzansa ne zuwa ga dukkanin halitta kwata kafatan gaba ɗaya. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da sahabbansa nagartattu, wato kuma ma'abota kirki, da kuma iyalan gidansa tsarkaka kirkaka, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar wato tsayawa gaba gare shi. Bayan haka ‘yan uwa masu girma, Allah ya rahamshe ni da ku gaba ɗaya, Allah ya nuna mana kurakuranmu gaba ɗaya mu gyara, Allah kuma ya kawo mana ɗauki cikin kowace irin musiba da muka samu kanmu ciki, musibar jiya da ta yau da ta gobe, ya kuma cusa mana shiriya da kuma yin abubuwa cikin tsanaki da hankali, da kuma komawa zuwa ga karantarwar Allah da manzansa, ba zuciya ba kawai ta jamu zuwa ga yin abin da ba shi kenan ba, tunda Allah ba mai bacci ba ne, ba gafalalle ba ne, ba a taɓa ɗaga hannu zuwa gare shi Allah ya mai da saƙon ba. To kenan muna da mafita cikin kowane lamari, ba a barin sentiment da zuciya ta ja ka zuwa ga abin da bai kamata ba, domin kana da karantarwa da babu irinta da kuma yanzu daga nan har ƙasa kuma ta naɗe. Kawai in mun koma zuwa karantarwar mun yi riko da ita, to da yardan Allah ficewa daga kowace irin musiba wallahi qaba qausaini aw adna. Ƴan uwa masu girma, Allah ya ƙara mana shiriya zuwa ga abin da ake kira taqwa. Mecece taqwa? Yin yi da barin bari. Biyun nan in ka riƙe su ka gama da duniya ai. Yin yi, barin bari. To shi yi din nawa kuma barin nawa? Da yin ai da yawa ai, bari kuma da yawa. Na'am, yin yi na wanda ya isa ce a yi babu shi kuma in ba Allah ba, da kuma barin bari na wanda ya isa babu shi kuma in ba Allah ba. To dama wannan shine takawa. Duk wanda zai ce yi ka yi, bari bari, sai idan yi ɗinsa da bari sun dace da yaddan mai cewa a yi, shine Allah azza wa jal. Saboda haka Allah ya azurta mu da irin wannan rayuwar, ita ake kira at-taqwa. Ya azurta kuma da kuma al-afaf. Menene al-afaf? Kamewa. Ba abin da yafi kamewa daraja ga mutum. Kamewa ga barin kwaɗayi, ga barin tunanin abin da ke hannun mutane, kamewa ga barin abin da zai zidda mutunci. Sabo na daga cikin abin da ke kace-kace da kamewa. Zina tana kan gaba, sabo na ciki, shan giya na ciki, taba na ciki, ƙarya na ciki, da sauransu misali. To muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya azuta mu da abin da ake kira al'afaf, kamewa, da kuma al-khashiya. Khashiya wani irin tambari ne Allah ke buga a zuciyar mutum, tambarin tsoron Allah. Wata irin takawa ce mai daɗi a zuci, wadda sai ta dasu tukun, sai aga kuma ɗan icenta a fili. Alkhashiya kenan. Shi yasa malamai suke cewa alkhashiya tsoron Allah malamai kenan. Domin ya ce innama yakhsha Allah, haga khashiya ya ce min ibadihi ulama. Bai ce innama yattaqi ba, tare da akwai irin wannan, amma innama yakhsha.
Suka ce tsoron Allah da ya gino akan wato ilimi, to irin wannan shine mafi tsadan taqwa. Allah ka ba mu irinsa. Na ambaci wannan a cikin muqaddima ta a khutuba kafin na shiga cikin hakikan mawdu'i. Da kuma azurta mu da inaba, abinda ake ce mai inaba, maza maza kamar da komai zuwa ga Allah. Komai ya faru, maza maza zuciya ta koma zuwa ga mahaliccinta. Nan ne ake gane eh lalle wannan cikakken mai imani ne. Inaba kenan. Shi yasa ce wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Ba mai tuna wa'azin nan sai wanda ke da inaba. Nan take sai koma zuwa ga Ubangiji. Ai kaga Annabi Ibrahim lokacin da aka yi jifa da shi a wuta, mala'ika Jibril ya ce ko kana da buƙata? Sai ce zuwa gare ka babu, amma zuwa ga Allah akwai. Ka duba. Amma ilaika fala wa amma ila Allah fa na'am. Haka Annabi Yusuf, Allah ya ƙara musu aminci, lokacin da ‘yan uwansa suka yi jifa da shi a cikin ainihin rijiya, wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Suka yi wurgi da shi a rijiya, an ce mala'ika ya kawo ɗauki, ya ce Allahn da ya san halin da nake ciki ya ishe ni. Ina ba, ina ba, ina ba. Allah ka azurta ƙasanmu da ina ba, ka azurta shugabannin da waɗanda ake ma shugabanci da malamanmu da sarakuna da kowa da kowa da irin wannan hali na ina ba. Sannan kuma Allah ka azurta mu da ainihin gaskiya, domin inda rashin gaskiya to za a shiga cikin wahala. Rashin gaskiya za a fada cikin wahala a cikin komai na rayuwa. Ka kuma azurta mu da ainihin amana. In amana aka waye gari ana cinta, to ɗaya daga cikin alamun tashin kiyama ne. Hadisi ne mai tsayin gaske. Yace idan amana ta zama kamar ganima, ana daka ma amana wawa ana ci, kowa ya ɗibi nashi. Aka waye gari mutum ya wulaƙanta uwarsa ya bi matarsa, haka hadisin ya zo. Aka waye gari makaɗa suka bayyana, zabiyoyi iri-iri suka bayyana. Aka waye gari giya ana shanta kamar kunu. Je ka cikin Bukhari hadisin Anas, yace kiyama ba za ta tsaya ba sai an ɗauke ilimi, jahilci ya bayyana, giya a shata masu shanta, Allah kare mu, zina ta yaɗu, mata su yawa, har ƙarƙashin namiji ɗaya a samu mata 50. Allahul musta'an. Hadha alwaqt na'ish fi. Yace a wayi gari a dinga tsoron mutum saboda jafa'insa. Yace in aka wayi gari sharrin ka yasa ana tsoron ka, ka taɓe, ka lalace. Ce wane ku rufa mana asiri, ina tsoron bakinsa, ai yana da alkaba'i zai cutar da ni. Baka da alkhairi. In haka ya zamanto shine hali da ake ciki, to sai hadisin ke cewa ku saurari shafewa da matsala da mushkiloli iri-iri. Yasa a har kullum mu dinga koma muna makan mu muhasaba. Wai abin da ke faruwa me ke faruwa ne ne? Menene kasan mu na laifi ne ne? Ina kasawan mu take ne? Na'am. Saboda haka roƙon da muke ma Allah a wannan gaba kenan da kuma kowace irin gaba ta rayuwar mu. Baya ka ya ku ƴan uwa musulmi, Allah ya faɗa a cikin aya mai lamba 19 a sura ta 3, yana bayanin musulunci. Dama khutuba ta maudu'in yau wato musulunci gwal, son wanda ya samu kin wanda ya rasa. Kai ya mafi haka, rashin kalma mai ƙwari da za ta sifata ya sa kawai na tsaya akan nan. Musulunci kyautar Ubangiji, musulunci zaɓin wanda Allah ya so ya martaba shi. Ba a gane matsayinka da dukiya. Dukiya, samun duniya a gun Ubangiji ba shine ma'auni ba, mulki ba shine ma'auni ba, abadan. Ilimi ba shine ma'auni ba in babu aiki. Eh, mun ji hanya ce ta gane ma'aunin. Na'am, tunda Allah ya faɗi haka, Allah ka ba mu mai amfani. Farin jini gun mutane duk ba shi ba ne, sa iya kai ka su baro. Hakikanin ma'auni ya faɗa a cikin aya mai lamba 13 sura 49. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Cikin magana ta ƙare. Sai kai gwagwarmaya ka zama al'atqa. Kuma ka'idar Ubangiji a har kullum, Ko bugawa aka yi tsakanin ƙarya da gaskiya, alghalabatu lil atqa ko kuma lil aqwa idza fuqida al atqa, haka malamai ke cewa. Ga al atqa, ga al aqwa. Al atqa wanda yafi tsoron Allah, al aqwa wanda yafi ƙarfi. To in dai akwai wanda yafi ƙarfi ga wanda yafi tsoron Allah, to tabbas galaba ta al atqa ce, domin Allah ne alƙawari. Allah bai taɓa ba kafirai dama kan musulmi ba. Amma lokacin da musulmi muka daidaita a uzuwa da kafirai cikin ayyukan sabo da ayyuka na asha, Allah kyashe mu tsare mu, to shikenan sai Allah ya janye gudunmuwar da yake ba al'adun ba al'atqa din, sai bar al'aqwa mafi ƙarfi abin da yake so. Sunnar Allah ce a ko'ina. Shi yasa Umar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da zai raka sahabbai zuwa yaki, sai ya gaya masa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ce kaga kar ka ji dan an ce kai dangin annabi ne ka ji kanka ya kumbura. Ya ce ba ruwan Allah da wannan. Allah ba shi da ɗanwa ko ɗan ƙani ko ɗan ya kumbo ko ɗan ya findo ko ɗan waye. Alaƙa tsakanin kowaye da Ubangiji tsoron Allah kawai. Sai ce dukkanin bayi bayinsa ne, muslimuhum wa kafiruhum. Yana ba kowa abin da yake so. Aje lahira daga nan ayi keke da keke, tsakuwa daban, tsaba daban, zare daban, abawa daban. Amma ba a nan ba. Wannan gidan gidan aiki ne, babu hisabi. Ɗaya gidan kuwa to gidan hisabi ne, ba a buƙata aiki. Yi ƙoƙari ka yi aiki don hisabi, kar ka yi tunanin aiki idan ka je can. Da zaran ka subuce ka bar nan gidan, to magana aiki babu kuma, ka ƙare, accomplished. So ka mai da hankali. Saboda ka ƴan uwa masu girma, musulunci in Allah ya azurta ka da shi ya gama maka wato duk abin da kake tsammani, ya rige na ka riƙe. Shi yasa ya faɗa kamar da na faɗa a wannan aya, ya ce inna dina inda Allahil islam. Yau babu addini in dai gun Allah ne in ba musulunci ba. Domin kalmar inna dina inda Allah, kalli magana inda Allah, wato ba inda nas ba. Saboda gun mutane wani yana iya ganin wani abu shine addini. To ko da duniya ta ɗauki wani abu a matsayin addini, Allah ya ce ba haka ba ne, inda Allah ya ce. To ashe kai mai hankali sai ka gode ma Allah da ya baka abin da ya ce inda Allah, ba inda wani ba. Wannan kenan. Na biyu, a cikin aya ainihin mai lamba 85 ya faɗi magana mai kama da haka a cikin suratu Ali Imran sura ta 3, yana cewa me? Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani abu a matsayin addini ba musulunci ba, to ya ji da kyau, ba za a karɓa masa ba. Sai da ce mafalan, har abada ba za a karɓa masa ba, kuma ranar lahira yana daga cikin masu hasara. Duk a nuna maka me? A nuna maka baiwa da kyauta da Allah ya ma kowane irin musulmi, musamman ƙur'aninsa. Yana daga cikin kyawun musulunci da ƙur'aninsa, ka ɗauki misali abin da kafirai ke ta faɗi, wanda ba ma sai mun faɗe su ba, sun faɗa ba su faɗa ba, ai Allah riga ƙara aiki. Kafiri zan faɗi misalinsa kawai, Michael H. Hart. Ai kaga kafiri ne, masanin lissafi, ɗan America, ya rubuta littafinsa mai suna mutum 100 da suka fi amfana ma duniya suwaye. Yace tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa lokacin da ya rubuta 1992 ina tsammani, sai yake cewa shi dai bai ga wani mutumin da ya amfana ma duniya bai irin Annabi Muhammad. Waye matsa bakinsa? Har yake cewa ainihin ubangijinsa Annabi Isa a maganarsa can ya ba shi lamba ina jin ta 3 ne. Wani ɗan jarida a America ana kiransa Peter Jennings, ya riga ya mutu, sai ce da shi, kai yaya za ka yi rubutu a America kuma so kake littafinka ya yi kasuwa sannan ka tallata musu maƙiyinsu? Baka san an ce in business the customers are always right ba? Ai a harkar kasuwanci abokanan ciniki faranta musu rai ake. Sai ce a ai ita gaskiya faɗinta ake ko mun ki ko mun so. Muhammadu shine number 1, ko da dai bana addininsa. To ka duba saboda Allah. So wani abu zai dame ka ya kai dan uwa ka kasa bacci, kana da abun da makiya sun san shine gaskiyar, kuma dama dan wannan baiwan da Allah ya maka ne ake son ka halaka, ake son a takura ka, ake son a ga baka cikin bayan ƙasa. To sai kai haƙuri, kai kaffa kaffa.
Ka koma zuwa Qur'ani, ka riƙe Allah tamo, ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil da yawan alqunut a cikin sallah idan musiba ta taso. Da haka za mu raya suna alqunut yau a cikin sallar Juma'a. Sunnan mu ce, Qur'anin mu ne, ilimin mu ne. La haula wala quwwata illa billah. Allah nan ya ishe mu. Allah da ya ishe annabawan farko ya ishe mu. Kuma yi mamaki da yin Allah. Sai dai imaninka yana gargada ne. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Amanna billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyya wa bil Qur'ani dustura wa bil Ka'bati qibla. Banda rashin hankali. A zauna lafiya, a kwantar da hankali, a natsu, a saduda, a yi ta addu'a. Muna da Scud missile. Cilla addu'a cikin dare lokacin karatun Ƙur'ani, roƙa ma ƙasa zama lafiya da kwanciyar hankali da alkhairi, da kuma ɗaukan sharrin masu sharri Allah ya maida kansu. Tabbas wannan abin da ya kamata mu ne kenan. Amma a kul tashin hankali da fitintunu. Kwanciyar hankalinmu na cikin bin littafin Allah. Da kuma kowanne ya koma ya duba ga ina na karkace ne, ya gyara. ‘Yan uwa masu girma, idan kafiri irin Michael H. ya wannan magana, me zaka ce? George Bernard Shaw, shi ma wani misali ne. Shi bai yadda ma Allah na nan ba, kwata-kwata ya ce Allah babu shi. Amma yana cewa in akwai addinin da zan yi, it is the Muhammadan religion. Wai matsa bakinsa? Yarima Charles mai jiran gado na sarauniyar Ingila a yanzu ya taɓa lakca a Oxford University 1997-93, yake cewa in akwai addinin da ke da yiwuwar mamaye Ingila, to musulunci ne. Wannan waya matsa bakinsa ne ba suke faɗin wannan magana ne. Lamartine na Faransa haka ya faɗa. Sir William Muir yana cewa ban ga littafin da ya shallake ƙarni 14 ba, ana karanta shi ba abin da ya dagula, harafi ɗaya bai jirkita ba irin ƙur'ani, amma ba musulmi ba ne. Mahatma Gandhi na India, ai za ka gan shi kullum lange-lange misali, kamar baya cin abinci, kafiri ne. Amma yana cewa inda za a tara ma annabin musulunci rigingimun India, abin da suke kira caste system, da annabin musulmi ya warware kowace rigima ɗaya bayan ɗaya ba tare da kowace ƙabila ta ji an zalunce ta ba. Waye matsa bakinsa? Ba ma buƙata sai mun faɗi wannan. Eh to, amma malamai suna cewa wal haqqu ma shahida bihi al a'da. Ita gaskiya ita ce abin da Allah ya matsa bakin maki ya faɗa. Rowan Williams ai shine shugaban Archbishop na Canterbury na Ingila, shine Papa Roman Church of England a hali yanzu ai. Shekaru kusan 4 ai yana cewa ya kamata a ɗauko dokokin musulunci irin na rayuwar aure a kawo Ingila saboda a sami rayuwar zama lafiya Ingila. Saboda a shekarar 2004 kawai an samu sakin aure 68,000 a Ingila kawai. To don me za ka zama mai arzikin rara gefe? A yanka saniya domin ka je juji kana tsintsintar kashi, wani irin arziki ne wannan? Indaka alquran, indaka sunna, indaka kullu shay. Wani bai razana ka? Ya girgiza ka? Ya tsorata ka? Abadan. Kullum musulmi ya zamanto composed. Al'umarmu da jiharmu da yankinmu da ko'ina waɗanda ke nufin al'umma da sharri, Allah ka sa su gane. Mu mu gyara halayenmu don mu tallata musulunci ga jama'a su gane. Amma akwai ƙarya cikinmu, akwai hasada cikinmu, akwai ƙyashi cikinmu, akwai miyagun abubuwa cikinmu. Daga ciki hatta saba ma ka'idar juma'a, kaga ana khutuba mutane suna magana. Kurakurai irin namu da yawa. Sahu bai cika ba saboda son zuciya mutane su koma gindin inuwa. Sannan kuma kana kuka ina cikin matsala. Kai ne kuma causative agent na matsala din alal misali. Ka jawo matsalar. Misali sahu bai cika ba, dan me zaka yanke? Dan me zaka bar wayarka misali a kunne, a court zaka bar waya a kunne?
Tambayi kanka, dan me zaka shigo masallaci ka bar waya a kunne? A kotu ka bar waya a kunne? Me yasa can baka mance ba, a masallaci ka mance? Tambayi kanka tsakaninka da Allah, me yasa can baka mantuwa, masallaci kake mantuwa? Allah ce wa annal masajida lillah, bai ce wa annal kotu lillahi ba. Masallacin ne ce nashi, to nashin ne wasa ko? Saboda ba shi da ɗan sanda ko? Ba shi da mai kurki da zai rafke mutum ko? A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billah. So mukan zamanto matsala mu kanmu, ibadallah. Allah ka gyara halayenmu. Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama sha'air, alamomin wanzuwar addinin Ubangiji, to haka din na daga cikin alamar tsoron Allah mutum. Allah ka gyara halayen ya rabbal alamin. Idan waɗannan mutane ba musulmi ba sun faɗi haka, to mu sai mu faɗi mu yi sujuda, muna ƙara godewa Allah, muna ƙara godewa Allah. Wannan idan ka je sahu na malaman kimiyya, scientists, abin da suka faɗa game da sai mamaki. Waɗanda suke karatun misali embryology, irin su Professor Keith Moore, irin su Gaston Maurice Bucaille, ɗayansu yana cewa abubuwan bincike da ƙur'ani ya ambata wanda a yanzu muke ganewa a jami'o'i sun fi ƙarfin a ce wannan abun daga tunanin Muhammadu ne. Dole kawai akwai mahalicci da ya karantar da shi wannan, tunda kun ce da mu ai bai karatu ba, haka suke cewa annabi ummi. To ya aka samu labarin ainihin kogi, ocean? Ya samu labarin ainihin haɓakar ɗan adam a cikin uwarsa, embryology? Ya aka yi ya san yadda ruwa ke sauka? Dole dole wannan wahayi ne daga Ubangiji. Ɗayansu ya ce lokaci ya yi in ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. An sha samun wannan. Muke da wannan jama'a, muke da wannan saƙon. Ya za a yi mu zamanto mun ci baya? In ana maganar kimiyya ne, mu ne gaba. Leonardo da Vinci da ake cewa shi ya fara ƙirƙiro jirgin ainihin sama da su Wright Brothers, kafin shi da shekaru 500 Abbas ibn al-Firnas ya kirkiro jirgin sama, musulmi ne daga Andalus. In sun ce da kai a cikin Kiro da Mary, abin nan bayanin da take yi cewa ruwa shine kashi 70 cikin 100 na rayuwa, Allah ya riga ya faɗi wannan magana. Awalam yaral ladina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Daga ruwa muka yi dukkanin abu mai rai. Ya jama'a, ya jama'a, abin da nake cewa kenan, wanda ke da irin wannan baiwa, wanda ke da wannan ni'ima, kullum a natsaye yake, sai ya koma zuwa karantar Qur'ani da sunnar Manzon Allah, yaya magabata suka yi ta'amuli da musiba in ta taso musu, kowace iri ce. Musibar yaɗuwan fasadi, musibar rashin tsaro, musibar hatta wasa da sallah, rashin kula da ainihin wuraren ibada, ai musiba ce. Musibar ɓoye kaya, musibar rashin mai iyaye ɗa'a, da suna iri-iri, da kuma zalunci kowane iri ne, masa'ib. Saboda haka musulmi kullum yana da mafita cikin tafiya, shine mai da lamari zuwa ga Ubangiji da tawakkali da roƙonsa, kuma kamar da na gaya muku da yawaita addu'o'i, wanda daga ciki hadda alqun wanda nace za mu yi bayan raka'a ta biyu a wannan sallah insha Allah. Yana daga cikin wato abin da musulunci ya karantar da mu, kyawawan karantarwarsa. Musulunci ya karantar da mu misali ainihin attawadu da taqwa da haƙuri da inaba da tawakkali, na'am, da kuma yadda da hukuncin Ubangiji da yi ma Allah kyakkyawan zato. Yana daga cikin kyawawan karantarwar musulunci, wato ya karantar da mu wato yi ma kai bincike, ka tuhumi kanka lokacin kowace musiba, menene laifi na cikin wannan lamarin? Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a cikin aya mai lamba 79 sura ta ainihin 4, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin nafsik. Duk abu mai kyau in ya same ka daga Allah ne, in ka mummuna kuma daga kanka ne. Sannan kuma yana daga cikin abin da musulunci karantar da mu, wato nesantar koyi da kafirai. Yana daga cikin abin da ke jawo musulmi kaskanci da wulakanci.
Shi yasa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, wanda ya kwaikwayi mutane ya zama cikin su, ya zama dan uwansu. Da haka ne musulunci ya haramta zalunci, ya haramta alghushu, ya haramta riba, ya haramta kisan kai, ya haramta zina, ya haramta luwati, ya haramta maɗigo, ya haramta hatta kallo da bai halatta ba, ya haramta ainihin taurin bashi. Taurin bashi da ɓoye kaya, da yaudara, da munana makwabtaka, da wasa da haƙƙin ‘ya'ya, da wasa da haƙƙin shugabanni, da wasa da haƙƙin talakawa, da wasa da haƙƙin malamai. Ya haramta wasa da haƙƙin iyaye, ya kuma karantar da kai tawakkali da yawaita istighfari, ya kuma haramta wa musulmi ruɗuwa da kai dan ibadarka, dan kana ganin ko kai salihi ne ka ringa jin cewa ka kai tudun mun tsira. A'a, kar ka yadda da haka. Yana daga cikin mahasin na kyawun musulunci wanda ya janyo kuka ji waɗancan kafirai suke duk maganganun da na ambaci wani ɓangare ne kawai cikin dubannin abin da suka faɗi. Ya kuma haramta kisan kai, ma'ana a kashe rai in ba da dalili ba. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine abin da hutubar yau ta kunsa. Mahasinul Islam, kyawawan karantarwa irin ta musulunci. Tsokacin da ya rage mana ba wani abu ba ne, yawaita faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wannan addu'a ce wadda take kamar da na faɗa ɗazun nan, Allah ya aje ta magani ce a kowane irin lokaci, a kowane irin yanayi. Ma'ana Allah ya ishe mu madalla da abin dogaro. Ita annaba suka karanta, ita Annabi Muhammad ya karanta. To me rage? Me kake da shi da ya wuce wannan kuma? اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Ya Allah, ka ba ƙasanmu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmi a wannan ƙasa. Ya Allah, ka albarkaci wannan jiha tamu ta Kano. Ya Allah, ka albarkaci Najeriya ya rabbal alamin da sauran ƙasashen musulmi. Masu nufin al'umma da sharri, Allah ka mayar kansu ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin, Allah ka cece mu daga ainihin miyagun halayenmu da kuma ainihin zaluncin da ke tsakanin rabbal alamin. Allah ka raba mu da munafinci da hasada da ƙarya da zina da gulma da tsadan kaya da sauransu ya rabbal alamin. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Al'adab, al'adab, al'adab al-masjid. Akwai wasu bayin Allah da aka samu rashe-rashe, wani mahaifinsa ta rasu, wani uwa shi ma matarsa ta rasu. To muna fata Allah ya ji kansu, ya ji kan mamatan mu gaba ɗaya. A daidaita sahu, barakallahu fikum. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نتوصل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تدمر الظالمين، أن تدمر الظالمين، أن تدمر الظالمين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم غانمين، وأخرجنا من بينهم فائزين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرسل على الظالمين والمنافقين طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل، واجعلهم اللهم كعصف مأكول، واجعلهم عبرة للمعتبرين وعظة للمتعظين. يا قوي يا عزيز يا من هو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم نشكرك، اللهم نشكرك، اللهم اللهم الله أكبر. السلام عليكم أيها النبي. اللهم اشكر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Yau ma babu ma.